Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciya Momin Minal ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Cikin tsananin azabar jin zafin marin da Baba Muntari ya wa Inna Hansai da kuma jin takaicin marukan da ya mata. Cikin masifa Inna Hansai ta ce, ba inda za ni Lurwanu. Wallahi ba inda za ni, da girmana na tafi gidanmu. Wai an sake ni, ƙarya ne wallahi. Wata dariya Inna Hansai ta yi wacce ta fi kuka ciwo, sannan ta ce, ai ni Lurwanu na ci dubu sai ceto. Ka sake ni ne, amma ina tabbatar maka ban saku ba. Domin ba inda za ni wallahi, sai dai kai ka fita ka bar min gidan nan. Cikin zafin rai Baba Lurwanu ya ce, tunda gidanku ne ai sai ki zauna mu gani. Murza yatsun hannayensa ya yi, sannan cikin ƙunar rai ya ci gaba da cewa, kafin zuwa yamma ba na ƙaunar in sake ganin fuskarki a gidan nan Hansai. In kuma ba haka ba tabbas zan kira hukuma su fita da ke. Cikin masifa Iya Saude da ta taho yanzu a duke saboda tsufa ta ce, ƙarya kake yi Lurwanu. Ko saki 100 kai wa Hansai ba inda za ta, kuma sai na ga wata shegiyar hukumar da za ta fitar da ita daga gidan nan. To bara ma ka ji Lurwanu, ni na haife ka. Amma na fi son Hansai da kai, kar ka manta ita ce dai uwar Saifu. Yaron da duka gidan nan suke alfahari da shi. Jika na mai ƙashin arziki, saboda haka ba ka isa ka korar min surukar arziki ba a gidan nan. Wallahi ƙaryar ka Lurwanu. Cikin ɓacin rai Baba Lurwanu ya ce, amma iya saki uku fa na mata yanzu. Ba sauran igiyoyi a tsakaninmu. Cikin masifa Iya Saude ta ce, igiyar banza can kai ka sani. To ka sani Hansatu zaman 'ya'yanta za ta yi a gidan nan, kuma abin da ta ga dama shi za ta yi, domin kuwa ita take da gida a yanzu. Cikin ɓacin rai Baba Lurwanu ya fice ya bar gidan, ita ko Inna Hansai riƙe Iya Saude ta tana kuka tana cewa, yanzu iya saboda Muntari fa Lurwanu ya sake ni. Dan Saifu ya biya masa haji na ce ba za shi ba, sai dai ni ko ke mu je a maimakonsa. Shi ne ya watsa min maruka har gami da saki. Har da bina da saki. Barni da shi shashasha. Ni ina ma na ga ƙafar zuwa Saudiyya. Ke ɗin dai ki za ki je, domin ko ke kika haifi ɗanki ba wani ya haifa miki ba. Shi kuma Muntari zai san ya yi sanadin mutuwar aurenki sai ya gwammace da ma ya bi uwarsa. Ita ko Inna sai cewa ta yi, ai ni iya ba zan taɓa yafe wa Muntari ba. Kuma masifa da bala'i yanzu ya fara gani a gidan nan. Haka dai suka yi ta mugun alkaba'insu. Baba Muntari shi dai Baba Muntari bai ma san wainar da suke toyawa ba. Domin yana can wajen neman abincinsa. Shi ko Saifu duk bidirin nan da ake yi yana jin komai tun daga lokacin da Baba Lurwanu ya mari Inna Hansai. Har sakin da ya mata duk Saifu ya ji komai, domin kuwa ko da wayar ta faɗi a hannun Inna Hansai wayar bata mutu ba, shi yasa ya ji komai da ya faru. Saifu zaune yake a ofis ɗinsa amma hawaye yake yi na jin zafin halin innarsa. Tun da gashi yanzu saboda baƙin halinta har aurenta ya ƙare sosai. Sosai Saifu yake kuka tamkar wata mace. Shi kai bai san wata irin uwa yake da ita ba. Shi da ma shi ne ya tashi a matsayin Baba Muntari. A ce shi ne bai san uwarsa ba, da ya yi ta binta da addu'a. Amma ga shi yana da uwar a raye amma ba ta son kwanciyar hankalinsa da na mahaifinsa. Shi kam in dai zai biye baƙin cikin innarsu lallai zai kashe shi, domin mugun halin inna ya sa tun da ya zo Lagos ya ji ba ya sha'awar komawa gida. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har ya Saifu ya kira Baba Muntari ya sanar mai ya yi haƙuri. Shi ba zai samu damar zuwa Saudiyya ba sai wani karan. Shi ko Baba Muntari cewa ya ba komai, ya ta yi wa Saifu addu'a tare da masa nasiha a kan bin mahaifa. Domin kuwa Baba Lurwanu ya sanar da ɗan uwansa komai da ya faru tsakaninsa da innarsa Saifu. Inda Baba Muntari yake ma fushi da ɗan uwansa akan sakin da ya yi wa Inna Hansai. Haka ya Saifu ya sa aka ɗauki Inna Hansai aka je aka mata fasfot da komai da ya shafi tafiyar tasu. Yau ya rage saura kwana 3 su Inna Hansai su tashi, inda sai murna take yi tana faɗa wa kowa da kowa ɗanta ya biya mata Saudiyya. A yau ne ya Saifu ya bi jirgin Kano daga Lagos, amma bai gaya wa kowa ba akan yau zai zo gida, har yanzu ransa a ɓace yake na abin da innarsa ta yi, amma in ya tuno zai ga ƙanwarsa Falak.
Sai ya ji shi cikin nishaɗi. Inna Hansai ce zaune a tsakar gida, matan gidan na kewaye da ita. Inna Hansai sai alƙawarruka take musu akan za ta kawo musu tsaraba. Yara ne suka shigo da gudu suna "Ya Saifu oyoyo, ya Saifu oyoyo." Tuni gidan ya cika da ihun yara suna cewa "Ya Saifu oyoyo." Da sauri Inna Hansai ta tashi tana cewa, "Saifu kuma ina yake? Ina ɗana Saifu?" Ƙatuwar jakan kayansa aka shigo da ita, su ko matan gidan kowacce sai rarraba ido take ta ga ta inda zai shigo. Inna Hinde ma da ke ƙofar ta a guje ta yo waje ita da ƙanwarta Sadiya jin oyoyon da ake wa Saifu. Ita ma Inna Salamatu ta jiyo yara na yi wa Saifu oyoyo, ji ta ta cika da farin ciki sosai. Ta ji tana so ta gansa domin ta yi kewar ɗan ɗakin nata. Ita ko Falak da ke wanka a guje ta fito jikinta duk kumfa, ko ruwa ba ta watsa ba, zani kawai ta ɗaura a jikinta. Inna na tsaye ta ga Falak ta fito a bayi, a guje za ta bar sashin. Cikin ihu Inna ta ce, "Ke Falak, ina za ki je a haka, kina hauka ne?" Ita ko Falak tana gudu ta ce, "Inna, ya Saifu." A guje ta fita a sashin nasu, kawai sai ta ji ta banke mutum. Riƙe kafaɗunta ta ji aka yi, a hankali ta ɗago fuskarta ta buɗe idonta, a hankali ta sauke su akan kyakkyawar fuska mai cike da kwarjini. Falak kuwa ƙwacewa ta yi a hannun mutumin ta ja baya ta haɗe hannayenta alamun ya yi mata afuwa. Shi ko wannan mutumin ba kowa ba ne face ya Saifu. Ya zo wucewa kenan, ita kuma Falak ta fito daga sashinsa, a guje ta make shi. Shi ko Saifu ido ya ƙura mata domin shi dai kamar fuskar Falak yake gani. Sai dai wannan ai ba Falak ɗinsa ba ce, domin wannan matashiyar budurwa ce mai diri iya diri, ga kyawu har ya zarce na Falak. Ga jikinta luwai-luwai tamkar tana rayuwa a ƙanƙara. A zuciyarsa ya ce, "To ita wannan wace ce? To mahaukaciya. Maza wuce ki bar nan, ina wanka kike yi ko ruwa baki watsa ba amma dan hauka kika fito wai ke Falak. Dan Allah sai yau wai ke Falak, dan Allah sai yaushe za ki yi hankali ne?" Abba ne yake wa Falak wannan faɗan. Ya Saifu kuwa jin an ambaci Falak ya sa ya juyo da sauri ya kalli inda take tsaye, amma sai ya ga ta juya a guje. Inna Hansai ce ta taho da saurinta, ai kuwa ta rungume Saifu tana cewa, "Lale marhaban da zuwan tauraro, sannu da zuwa ɗana abin alfaharina. Allah ya kawar da mugun ido da mugun baki a kanka. Ina son ka ɗana. Yanzu Saifu kai ne ka zama haka babban mutum, matashin mai kuɗi. Lallai garin Ikko ya amshe ka." Haka dai Inna Hansai ta yi ta surutun murnar ganin yaronta, inda ta kama hannunsa suka yi cikin gidan. Nan matan gidan suka rufu a kansa suna masa sannu da zuwa, kowa sai mamakin yadda Saifu ya koma yake yi. Iya Saude kuwa har da kukanta na murna. Shi ko ya Saifu duk hankalinsa bai ma tare da su. Kawai so yake ya ga Falak ta ɓullo. Falak kuwa tana komawa sashin su bayi ta shige ta watsa ruwa, cikin sauri ta fito. Ita dai Inna Salamatu tana kallon ta amma ta ƙi kula ta. Falak kuwa ɗaki ta shige ta tuntuɗe adonta ta sa baƙar jallabiyarta da Inna Salamatu ta siya mata. Ta sa ƙaton hair faka ta kame gashinta da shi. Ɗankwalin jallabiyar riƙe a hannunta. Ta ɗiba da gudu ta yi sashin Inna sai da gudu Falak ta shiga tana cewa, "Ya Saifu, ina ya Saifun yake?" Da sauri ya Saifu ya tashi ya tsaya, ita ma Inna sai cikin masifa ta tashi ta ce, "Dakata baƙar mayya, kar ki kuskura ki ƙaraso nan, idan kuma kika ƙaraso sai na karya ƙafarki." Ja Falak ta yi ta tsaya, shi ko ya Saifu cewa ya, "Haba Inna, me haka kuma? Ni fa wallahi Inna idan za ki ci gaba da takura musu zan koma, kuma ba zan ƙara zuwa ba." Da sauri ya Saifu ya nufi Falak da ke tsaye ya riƙe hannunta duka biyun yana matsawa a cikin nasa ya kafe ta da ido ya ce, "Mai Falak, ba ki yi murnar ganina ba ne? Ni ne fa ya Saifinki, ko na koma ne?" Murmushi Falak ta yi sannan ta ce, "Dama kai ne har na biye ka ɗazun. Ai wallahi ban gane ka ba. Gaskiya ya Saifun da na sani da ba shi ba ne wannan, domin wancan ya fi shi kyau. Domin wannan ya fi shi kyau da girma." Falak ta faɗa tana sunkuyar da kanta, shi kuwa hannunsa ya sa a ƙasan haɓarta ya tallafo haɓarta ya ce, "My Falak, ai ke ma kin ƙara kyau da girma. Ba Falak ɗin da na sani da ba ce da. Wannan ta fi kyau da girma, gaskiya na yi sa'ar 'yar ƙanwa mai kyau." Murmushi Falak ta yi wanda ke mata kyau sannan ta ce, "Ya Saifu, duk kyau na ai ban kai ka ba. Ka duba fa ka ga gidan nan yadda ya yi kyau da haske ya cika da ƙamshi. Saboda tauraro ya sauka a cikinsa."
Salati Inna Hansai ta ce, na shiga uku ni Hansatu, an gamar min da yaro. Yanzu kai sai duk girmanka da kwarjininka da dukiyarka ka tsaya ƙaramar yarinya tana maka shirme da karuwanci. Kai, wannan an yi shegiyar yarinya. Ta yo gadon tsiya. Yarinya ƙarama ta san kalamai. Baba Lurwani da Baba Hashim da Baba Muntari ne suka shigo har ma da Baba Yusuf. Don haka Inna Hansai ta ja bakinta ta yi shiru. Sai harara da take ta aika musu bayan an ga Shi kuwa ya Saifu ya riƙe hannun Falak suka koma zaure gurin Baba Malam. Hira sosai ya Saifu suka yi da Baba Malam, inda Baba Malam ya yi ta musu nasiha a kan bin iyaye. Sannan ya ƙara ba wa Saifu haƙuri kan halin mahaifiyarsa. Inda Baba Malam yake cewa, ka yi haƙuri Saifuddin. Ina da labarin komai da mahaifiyarka take yi, amma ka yi haƙuri kai ta mata biyayya domin wata rana sai labari. Sunkuyar da kai ya Saifu ya yi sannan ya ce, shi kenan Baba Malam, na gode sosai. Insha Allahu zan ƙoƙarta wajen ganin na gama da ita lafiya. Ya Saifu kuwa tun da ya zo yana tare da Falak, hatta abinci tare suke ci, bacci kawai yake raba su. Kuma duk inda zai je tare yake tafiya da Falak, duk abokanansa sun san Falak. Hatta ‘'yan uwansa kowa alaƙar Falak da Saifu mamaki yake ba su. Ya Saifu kuwa tun da ya zo ya ƙi cin abincin kowa, ya ce shi na Inna Salamatu yake so. Domin kuwa ko abincin innarsa ya ƙi ci, don haka Baba Muntari ya sa Inna Salamatu kullum sai ta yi wa ya Saifu girki sau uku, rana da dare da safe. Hakan kuwa yana ƙona wa Inna Hansai rai sosai. Haka za ta yi ta zagi, wai sun mallake mata ɗa. Duk da Inna Salamatu har yanzu ba yi wa Saifu magana take yi ba. Don ko ranar da ya sauka ya bi dukka sashin gidan ya gaida sa da kowa. Amma ita Inna Salamatu da ƙyar ta amsa masa, don haka shi ma bai ƙara gigin komawa sashinta ba. Domin ya ga har yanzu ba ta sauko ba, amma kullum girki kam sai ta masa abin da yake so mai daɗi. Ta ba wa Falak ta kai masa. Inna Hansai kuwa ta yi ta masifa wai sai sun samar ta yi ta masifa wai sai sun sa mai wani abu ya ci ya mutu. Shi ko Saifu sai dai ya yi murmushi kawai. Ana gobe Inna Hansai za su tashi zuwa Saudiyya, Saifu ya same ta da zancen yana so kafin su dawo ya sa a rusa ginin gidansa a maida shi ginin zamani, kowa a ƙayata masa sashinsa. Amma fir Inna Hansai ta ce, ban yarda ba Saifu, ai ba kuɗin banza kake samu ba. Kuma sai na nuna wa munafukan dangin ubanka ni na haife ka, ba su suka haifa min ba. Saboda haka in ma gyaran ne sai dai ka yanki fili a gidan nan ka gina min nawa sashin. Da sauri Saifu ya kalle ta ya ce, amma Inna, ta yaya hakan zai faru kuma? Ban sani ba ubana. Na ce ban sani ba. Ai ka fi ni sanin yadda za ka yi, don kuwa in ka ce za ka yi gini a gidan nan ba wanda ya isa ya hana ka, saboda haka ina so ka gina min sashina daban a cikin gidan nan. Ya fita daban a cikin gidan nan, ya fi kowane sashi kyau. Ban yarda kuma ka yi wa wani sashin ko da gyaran siminti ba. Idan kuma ka ƙi, ban yafe ba. Haka ya Saifu ya ba wa Inna haƙuri, ransa yana matuƙar yi masa suya domin shi bai san wace irin uwa yake da ita ba, mai son kanta. A yau ne jirgin su Inna Hansai ya ɗaga zuwa Saudiyya ƙasa mai tsarki, ita da Baba Lurwani da kuma Umma Safiya, wato takwarar Falak. Shi ko Saifu ya ce sai ya yi aure za shi shi da matarsa. Tafiyar Inna Hansai kuwa hakan ta ba wa ya Saifu dama sake sakewa da shi da Falak domin kullum suna tare, bacci kawai ke raba su. Nan fa kowa ya fara tsokanar da matar Saifu domin kuwa ko 'yan waje sun san irin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Su kuwa matan gidan matuƙar haushin shaƙuwar Falak da Saifu suke yi, amma dai ba yanda suka iya. Dolensu suka sa ido, shi ko Saifu sosai yake ƙaunar Falak. Tun tana ƙaramar ta bare yanzu da maƙerin budurci ya fara ƙera ta. Shi fa yana tsoro kar ya koma Lagos ya je yana can wani ya tusa wa Falak ɗinsa ra'ayin soyayya. Domin Falak ta haɗu ta ko'ina. ‘Yan maza ba za su iya ɗauke ido a kanta ba nan da wani lokaci. Saboda haka shi zai san abin yi, domin kuwa tabbas zai nemi da a aura masa Falak a yanzun. In ya so daga baya in ta san ciwon kanta ya ɗauki matarsa, kuma yana ganin hakan shi zai kawo ƙarshen ƙiyayyar da Inna Hansai da magoya bayanta suke yi wa Baba Muntari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.